Abin da yake wahalar da mu kenan yanzu. Mu ka san muna da wahalan canzawa, musamman al'umman musulmin arewacin Najeriya ɗin nan. Muna da wahalan gane zamani ya canza, ko kamar yadda Bahaushe yake cewa kiɗa ya canza. Ba mu gane wannan da sauri sai a makare. Iyayenmu suna da wani tsarin rayuwa, sai mu dage akan wannan tsarin rayuwa. Ina yawan faɗin misalin hayayyafan nan. Ka gani iyayenmu hayayyafa, mutum ɗaya ya haifi 'ya'ya 30, 40, arziki ne, ba wani illa ciki, domin in ɗaki za a ƙara buɗewa kawai fili ne ga nan na Allah. Kawai sai dai a koma a haɗa yara matasa, in damina ta wuce a kwaɓa ƙasa a gina ɗaki. Ƙila in ma ba kuɗin azara za a ciro itace daga daji a yi rufe. Ko ba haka ba, rayuwa ce mai sauƙi. In an ma mutum haihuwa, ga akuya nan a cikin kawai ɗaukowa za a yi garke a yanka a yi suna. Yanzu rayuwa ta zo kana da ɗaki ɗaya ciki da falo a cikin gidanku. Ƙila ka kashe uwar ɗakan ka mai da su ɗaki biyu. Kana ta hayayyafa, yara ba inda za su kwana, ba yanda za su rayu. Ni ɗin nan ina gaya maka misali, in na ce ni misali, kaga ai shekaruna ba wani yawa ne da su ba, amma an yi lokacin da abin mamaki ne da ya isa a wallafa littafi in ana ba mu labarin a Legas, uba da ɗa, uba da uwa da ‘ya'yansu samari da ‘yan mata suna kwana ɗaki ɗaya saboda ƙarancin wajen rayuwa. Muna mamakin ya rayuwa za ta kasance haka. Muna ganin shi wato nisan ya wuce duk yadda kake sawwarawa. A ce uba da uwa da ‘yan mata ‘ya'ya suna ɗaki ɗaya. Har shekara kamar 20 da ya wuce ana bamu labari a Sudan, mutum yana aje iyalinsa da suna shi da iyalinsa suna uwar ɗaka, ‘ya'yan kuma suna falo, sai dai a ɗan sa labile tsakaninsu. Mi ta mamaki ‘ya'ya ‘yan mata da sauransu, mi ta mamaki. Yanzu ra zama rayuwarmu, al'ummarmu. To duka wannan abubuwa ne da ya kamata a ce kayi musu lissafi. Magabatanmu ba su kai 'ya'yansu makaranta su biya kuɗin makaranta, ba su da wannan. In ka ga mutum ya kawo wani abu, kila sai sadaka in ɗan shi ya sauka. Shi ma sadakan in yayi saukan ƴan uwa za su haɗa, wannan ya kawo kwanan masara, wannan ya kawo kwanan shinkafa, wannan ta kawo kaza, wannan ta kawo zabo, haka za a haɗa. In wani ma ya ƙara saukan haka za a haɗa. Ba su buƙatan kuɗi yanda kai kake buƙata yanzu. Haka rayuwarsu take. To dole mu gane wannan, ko mu ma mu gina rayuwarmu gwargwadon yanda ta canza yanzu. Komai komai, har mutumin ƙauye, har noman ma yanzu ba zai yi ba sai da kuɗi. Har noman da dama shi suke yi, su tara taki lokacin da ba lokacin noma ba, su aje a kai gona a baje irin abin nan ƙazantan dabbobi da sauransu da makamantan wannan, a gyara gona. Yanzu duk wannan ba yiwuwa, sai ka sai chemicals dole. Har irin ma yanzu wanda ake ajewa shekaran ba yi, sai ka saya na kamfani. Ko ba haka bane? Taki sai ka saya. Har noman ma talakan yanzu yana buƙatan kuɗi don ya iya noma, wanda da duk baya buƙatan wannan. Shi yasa kayan gonan ke da arha, saboda baya lissafin wahalansa cikin abin da ya producing. Ban san ko an fahimta ba. Zai je ne shi da 'ya'yansa gona, su tsuguna tun safe har yamma. Takin nan daga gida suka ɗauka suka je suka kai gonan, suka gyara gonan, suka yi duk abin da suka yi da jikinsu ko da shanunsu. To ba su lissafin wannan a matsayin misali a ce kullum aikin naira kaza muka yi. Saboda haka in ya ɗauko masara, in ya siyar ko nawa ne, sai ya ji yayi daraja, saboda bai lissafin wannan wahalar nashi. Yanzu komai ya canza, komai ya canza. Da manomanmu suna haɗawa da lissafin wahalansu cikin abin da suke nomawa yanzu haka, da ƙila kuɗin kayan abinci sai ya fi yanda yake yanzu. Da ƙila sai ya fi yanda yake. Kawai ƙoƙari suke su fitar da kuɗin taki da chemical da sauransu a cikin abin da suke saida, kake gani yake wannan tsadar. Kuma takin da chemical ɗin da ba namu bane, ba mu muka yi producing ba, daga wani waje aka kawo mana. Saboda kaga yanzu har yanzu ba a yi, me ake cewa, ana nan dai wani ne yake determining price ɗin abincinmu. Shi yasa ake cikin matsanancin wahala, matsanancin wahala. Ka gani kuɗin babu shi, saboda rayuwar bata ginu akan, har yanzu rayuwarmu akan karamci ta ginu, ba akan mukayasa ba. Har yanzu wato tsakanin mu'amalar mu, zamantakewar mu, har yanzu mutane Har yanzu za ka je ka ga makaranta ana karatu ana biyan naira 1,000, 2,000, 3,000 a tam. Har yanzu ana biyan malami 10,000 ya yi haƙuri, malamin makaranta ƙila ƙasa da haka ya yi haƙuri. To amma kuma fa ba wanda zai bashi abinci, ba wanda ya tuna cewa to 10,000 nan fa ba zai kawo mashi abinci sau 30 a sati ba, a wata ba, wato kwana 30 a wata ba. Ba wanda ya tunanin waɗannan abubuwan. To shi yasa rayuwar ban san ya zan yi bayani ba. To amma dai ala kulli halin, wato rayuwar al'umma duniya ta canza yanzu. Yanzu rayuwa ta ginu ƙwarai akan kuɗi, saɓanin da mutum zai iya yin wata bai buƙaci cash ba. Ko zai tsawon lokaci bai buƙaci cash ba, ba abin da zai sa ya buƙata ɗin. Saɓanin yanzu duk motsi abin da kake buƙata ke. Allah ya gyara mana.